Bismillahirrahmanirrahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godiya gare shi, muna tabbatar da kaɗaitakarsa subhanahu wa ta'ala cikin mulkinsa, haka nan cikin jujjuyawan al'amura. Mun shaida Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake, babu abokin tarayya gare shi. Kuma lalle mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya aiko shi da shiriya, ya ba shi fiyayyen littafi shine Alƙur'ani mai girma, ya ba shi sauƙi da ayyuka na sauƙi a cikin addinin Musulunci, ya koyar da al'ummarsa duka abin da zai zama musu sauƙi a rayuwa cikin ibada da Allah ya ce ya umarce su da yi, da duk abin da zai zama kunci da damuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauƙaƙa wa al'umma. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da bisa alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi su da kyawawan ayyuka zuwa ranar ƙarshe. A yau huɗuba tana tunatar da mu ne Allah subhanahu wa ta'ala bai bar wani kunci gare ku ba cikin addini. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala bai sa ku fada cikin haraj, wato cikin damuwa ko kunci ko wani yanayi a dukkan ibadun da Allah ya shar'anta. Rukunan Musulunci idan aka duba su, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah na farko, cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Wannan wajibi ne kowa ya yi imani da haka, ya ƙudurce, ya aikata, ya tabbata haka ne. Kuma lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Da bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙoƙinsa da suka dace da shi, tare da kiyaye haƙoƙin Allah da tabbatar da kaɗaitakarsa cikin sunayensa da sifofinsa, da cancantan cewa ba abun bautawa da gaskiya sai shi. Sallah rukuni na biyu, za a ga cewa sallah, dukkan abin da yake cikin sallah in an duba za a ga zai zama fa'ida ne ga ɗan adam, rayuwarsa ta duniya da lahira, tun daga tsaftatuwa daga dukkan najasosi ƙananansu da manya, da tsaftatuwa ta hanyar alwala ko zuwa ga wanka, da tsaftatuwa ta dukkan abin da shari'ar Musulunci ta shar'anta, sannan da shiga sallah da kabbarori da ambaton Allah da karatun Alƙur'ani da ruku'i da sujjada, waɗanda suke tabbatar da motsa jiki domin Allah da yin su domin Allah. Duka waɗannan Allah subhanahu wataala ya yi su ne domin fa'ida ta koma ga ɗan adam duniyarsa da lahirarsa. Idan aka duba azumi, a shekara wata ɗaya kai kawai ake azumta don ya zamanto fa'ida ga lafiyar mutum da kuma ƙarin samun kuzari da ƙarfafa wasu sinadarai na jikin ɗan adam, yin azumi da zai yi na tsawon wata guda. Don haka fa'ida ce take komawa ga ɗan adam duniyarsa da lahirarsa. Idan aka duba zakka, sai a ga cewa akwai fa'ida mai yawa ta hanyar haɗa zumunci tsakanin masu wadata da talakawa da kuma tabbatar da daidaitonsu a gurin Allah. Babu wanda ya fi wani, sai dai Allah ya jarrabi waɗannan da yawan dukiya, ya jarrabi waɗancan da ƙarancin dukiya, ya kuma umarci masu yawan dukiya su fidda wani abu daga dukiyar tasu bisa wajibi, bisa tilas, su ba da ita ga waɗanda suke da ƙananan ƙarfi domin a zauna lafiya, domin a samu taimakekeniya, domin a samu dukiya ta yi albarka ta su masu wadata, sannan kuma rayuwa ta yi daɗi ta su masu talakawa. Wannan ya ka duba sai ga fa'ida ce da take komawa ga ɗan adam duniyarsa da lahirarsa. Idan aka duba aikin hajji, sau ɗaya kaɗai Allah ya wajabta shi a rayuwar ɗan adam musulmi. Idan aka duba, aiki ne wanda yake ƙunshe da dukkan tabbatar da haƙiƙanin tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala, da tabbatar da ayyuka na ibada, da juriya da haƙuri da jajircewa da amfani da dukiya da amfani da ƙarfi da wahalhalu da ɗawainiya wajen bin Allah da neman yardar Allah. Sai a ga cewa fa'ida ce da take komawa zuwa ga ɗan adam duniyarsa da lahirarsa. Waɗannan duka abubuwa ne waɗanda suke Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta su domin amfanin ɗan adam duniya da lahira. To dukansu gaba ɗaya Sai Allah ya yi musu dama ko ya yi su bisa tsarin da babu takura ɗan adam a ciki. Yin sallah, Allah subhanahu wataala da ya shar'anta ta, za a yi sau biyar a ini da dare. Ana sallan asuba lokacin da alfijir ya keto, ana sallan azahar lokacin da rana ta yi zawali, ana sallan la'asar lokacin da rana ta yi ƙasa, ma'ana sama da zawali, ya kai inuwa, ya fito fili ko kusan ninkawa. Ana sallan magariba da zarar rana ta faɗi, ana sallan isha da zarar shafaƙi ya ɓace. Waɗannan lokuta gaba ɗaya lokuta ne waɗanda duk ɗan adam idan ya duba zai ga alkhairan da yake tsakanin wannan lokacin da wannan lokacin ya koma ne ga ɗan adam duniyarsa da lahirarsa. To sai Allah subhanahu wataala ya tsara sauƙi a cikin hakan ma, saboda mai tabbatar da cewa Allah bai sanya muku kunci ko ku faɗa cikin damuwa a cikin gudanar da rayuwa ba. Musamman sallah, a cikin waɗannan abubuwan gaba ɗaya, in ka cire tauhidi, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, wanda aka fi yawan mu'amalanta shine sallah. Sallah ita ake yi sau biyar. To sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya sauƙi a cikin sallah, saboda ya san irin tsarin yadda ya rakkaba halittar ɗan adam, ma'ana yadda ya gina halittar ɗan adam, ya san yana da buƙatan wani sa'i ɗan adam yakan samu kansa cikin wani yanayi. Don haka sallah sai aka ba da damar ana iya haɗa sallan azahar da la'asar, a yi ta lokacin azahar ko a yi su lokacin la'asar. Ana iya haɗa sallan magariba da isha, ko a yi jam'u taqdim, a yi su lokacin sallan magariba, a yi magaribar a tashi a yi isha. Waɗannan salloli guda biyu, guda huɗu, biyun da ake yin su a lokacin ini, azahar da la'asar, ya halatta iya haɗa su saboda uzuri. Biyu da ake yin su lokacin shigan dare, magariba da isha, ya halatta a haɗa su saboda dalilai. To waɗannan dalilai da suka ba da dama a haɗa sallah sun tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa salloli, amma sai dai a wannan rayuwa da muke ciki a yau, musamman a lokaci na damuna, to wani sa'i akan yi sakaci, dalilin a haɗan bai tabbata ba, bai gama cika ba, sai mutane su haɗa, to sai zama hatsari, dole a tunatar da mutane. Wasu kuma dukkan sharuɗa na a haɗa yayi, amma sai su ga kawai sun yasar da garaɓasar da Allah ya ba su. To sai zamanto ya kamata a yi tunatarwa don ya zamanto mutane su zama ala basira, saboda mafi yawa mu a rayuwarmu ba safai mutum yake karanta abu ba, ba safai mutum yake tashi ya je gun malami ya ce ni yaya ake kaza da kaza ne ba. A inda ya ga kawai ana yi, to shikenan, shi ma ya zama mai yi. Don haka yaya ake yi, me dalilin yi, yaya kaza, kawai in an ce a yi kuri samun da ɗari sawa kenan. To wannan kuskure ne a addini. To shi yasa in an ga irin wannan yanayi ake tunatarwa domin al'umma su zamanto ala basira. Haɗa sallah tsakanin azahar da la'asar da magariba da isha, wannan an ba da dama ga matafiyi. Matafiyi ya samu damar ya haɗa sallah duka guda hudun nan. Idan mutum matafiyi ne ya tashi daga Gombe zai yi tafiya zuwa duk inda zai je, wanda ya kai masafata kasur, tafiyar da za a yi kasuru, to ya halatta gare shi azahar idan ta yi masa ya yi ta raka'a biyu take a lokacin, kuma ya yi raka'a, ya yi sallar la'asar ita ma raka'a biyu, sai ya ci gaba da tafiya. Yanzu mutum ya yi niyyar tafiya, kaga airport na Lawanti bai kai nisan wato kilometers inda ake yin kasur ba, amma inda mutum ya ce ya riga ya tafi, sai aka samu delay na masu tafiya ta jirgi kenan, ba a samu an tafi ba har azahar ta yi, da tun ƙarfe 9 za su tashi a gida, kawai ya riga ya yi sallama duk gari da gurin sana'arsa da ko ina ya tafi, sai aka zauna har azahar ta yi, ya halatta gare shi azahar ɗin kawai sai ya yi ta raka'a biyu take, kuma ya tashi ya yi la'asar raka'a biyu. Haka kuma mai tafiya a mota ya fita nan kaɗan zuwa Tumfure, Sun gama ready komi, allo da kaya, an yi menene, sai tayar mota, Allah ya kiyaye, ta samu jarrabawa. Ana cikin wannan damuwa ta gyara, bai wuce wajen Gombe ba ko bai wuce Lawanti ba, sai zamanto ba a gama gyara ba. Tun sassafe suke gurin, ake ta damuwa har azahar ta yi, ko tun safe har azahar ta yi. Ya halatta gare su su yi azahar raka'a biyu take a lokacin, kuma su yi la'asar, don da mazarar motar ta gyaru ba ɓata lokaci, sau da dama ta tafiya. Haka kuma idan magariba ta yi, suna can hanya, ya halatta gare su su yi jam'u taqdim a lokaci guda. Sai su ce mu tsaya kawai a yi magariba raka'a ukun ta ita kam, sai a tashi kuma take a yi raka'a biyu na isha, a ci gaba da tafiya. Wannan sauƙi ne. Da matafiyi da marar lafiya, salloli guda huɗu ya halatta gare su su yi su a lokacin ɗaya, azahar da la'asar a haɗa su lokacin azahar ko lokacin la'asar, in mutum matafiyi ne tare da ƙasaru. In mutum marar lafiya ne, shi kuma an halatta masa haɗawa, amma raka'o'insu guda huɗu. Misali, mutum yana kwance a gadon asibiti, azahar ta yi, majinyata yana da fama, wani sa'i ya yi alwala ma aiki ne, wani sa'i ma taimama aka yi, aka samu aka ɗaga shi zai yi sallah. To lokacin azahar ta yi, idan ya yi sallan azahar, sai a ce masa to raka hudun ta kenan. To sai a ce masa ila asar ma kawai. Saboda me? Saboda sake ta da shi an jima, saboda mara lafiya ne shi, akwai sake wahala, akwai sake ɗawainiya. To marar lafiya da yake kwance a asibiti, ya halatta gare shi ya yi sallan azahar raka'a hudunta take a lokacin azahar ɗin, kuma ya yi sallar la'asar, ya halatta gare shi. In lokacin la'asar ta yi, watakila baya buƙatar ya tashi zaune, ko yana son kwanciya, ko yana son bacci, ko wani abu makamancin haka na damuwa ta rashin lafiya, ya riga ya yi sallar azahar da la'asar. Idan magariba ta yi, ba zai iya tashi a wannan lokacin ba, sai can dare lokacin isha sai ya tashi, sai ce to isallan magariba, sannan kuma yanzu ka yi isha, ya halatta gare shi. Haka kuma idan lokacin azahar din ne yake da damuwa, ba zai iya ba, sai ce to jinkirta azahar din sai la'asar ta yi. La'asar idan ta yi, jam'u ta akhir kenan, to sai ka tashi, sai a ɗaga shi, sai ya yi sallan azahar a lokacin, ya kuma yi sallan la'asar. Wannan shari'a ta yarda masa. Don haka bambancin matafiyi da mara lafiya, shi matafiyi kasuru zai yi, mai raka'a huɗu ya mai da ita raka'a biyu, amma mara lafiya shi raka'a hudunta zai yi, amma kuma zai iya hada azahar da la'asar a lokaci guda, ko a lokacin azahar jam'u taqdim, ko a lokacin la'asar jam'u ta'khir. Ƙarƙashin rashin lafiya, malamai sun sanya mace mai istihada, mace mai laruran zuban jini a kowane lokaci na rashin lafiya, ita ma ya halatta gare ta, za ta iya yin jam'in azahar da la'asar. A lokacin azahar ta yi raka'a hudunta, ta yi la'asar raka'a hudunta, ita ma ya halatta gare ta. Hakanan magariba da isha, raka'a ukun magariba a lokacin magariba, tare da kuma gabatar da sallan isha a lokacin magariba. Mace mai rashin lafiya na istihada, an ji an sa ta a cikin marasa lafiya ne saboda uzurin jini. Malamai sun sanya mace mai shayarwa wanda ɗanta jinjiri yake yawan rashin lafiya na yawan gudawa ko yawan bawali. Idan yana yawan gudawa da bawali, duk da cewa a zamaninmu na yanzu akwai pampers waɗanda suke da hali suke saya, to malamai ba su yi maganar pampers ba wanda muke nazarin abin da suka faɗa. To amma mu da ke muna rayuwa a wannan zamani da pampers ɗin, to shine wataƙila wasu wanda suke da halin sayan pampers, idan har zai iya tare yawan gudawan yaro da yawan bawalinsa, malamai suka ce wannan mutum da take shayarwa wadda hankalinta yana kan wannan yaro mai yawan gudawa da yawan bawali saboda halin da yake ciki, ya halatta gare ta, saboda yawan haraj na ƙazanta da yake samunta, sai ta wanke gurin da ya zuba na bawalinsa da gudawansa, sannan ta wanke zanin ko ta wanke gefen gurin, sannan ta sake alwala. In azahar ta yi haka, in la'asar ta yi haka, suka ce ya halatta, ita ma ana shigar da ita ƙarƙashin marasa lafiya sakamakon rashin lafiyan jinjirinta, domin jinjiri ba shi da lafiya, mahaifiyarsa ce ba ta da lafiya. Sau da suka ce ita ma za ta iya haɗa azahar da la'asar a lokacin azahar ko a lokacin la'asar, ko magariba da isha a lokacin magariba ko a lokacin isha. Akwai hadisin da mutane na zamanin nan da muke rayuwa suke kafa hujja da shi, hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, ingantaccen hadisi.
Al-mukharraj fi sahihain ko fi Sahih Muslim, cewa jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama as-salawat min ghairi khawfin wala matsari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada sallolin gaba ɗayan su ba tare da tsoro ko kuma akwai ruwa ba. Yayi azhar, yayi la'asar, yayi magariba, yayi isha ba tare da wani uzuri ba. Sai kawai wasu suke ɗaukan hujja da wannan ba tare da tinkaran malamai su musu bayani ba. Shikenan kawai duk lokacin da mutum ya ga dama sai ya haɗa salloli. In an ɗanyi iska hakan nan ta buso, sai ka ji masallaci na ta mu haɗa, mu haɗa, shikenan sai a haɗa. Duk wanda ya haɗa sallah ba tare da dalili na shari'a ba, wallahi ba shi da sallar da ya yi ta ba akan lokacin ta ba. Wannan shine ijma'in malamai, kuma shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take tabbatarwa. In mutum ya sallar magariba da isha a lokacin magariba, alhali shari'a bata tabbatar, laruran shari'a bai tabbatar ba, to babu dalili, ba shi da sallan isha saboda ya yi ta lokacin magariba, sai ya sake mai da ita. Kuma malamai suka ce ya yi zunubi. Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala a Sharhul Mumti ya ce ya yi zunubi saboda ya yi sallah a lokacin da ba lokacin ta ba, alhali Allah ya faɗi lokacin sallah a nassin Alqur'ani. Saboda haka wa'ina abubuwa ne na abun lura. Waɗancan bayanai da aka faɗa na baya mai sauƙi ne, amma inda yawanci muke samun jarrabawa a yanzu shine sallan da ake haɗawa don ruwan sama ko don sanyi mai tsanani, ko kuma ko don sanyi mai tsanani. Haɗa sallah don ruwan sama, ruwan wannan su kuma malamai sun yi ijima'i, ko kuma mafi rinjayen malamai sun tafi sallan da ake haɗawa don ruwan sama magariba da isha ne kaɗai, banda azahar da la'asar. Amma sashin malamai a Hanabila, wato mazhabar Hanbaliya, sun tafi kan cewa in ruwan sama yana sauka, azahar da la'asar ma za a iya haɗawa. Malamai hatta a Hanabila ne, Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yake cewa wannan mazhaba ta Hanbaliya ta buɗe abun da yawa, har yasa wasu suka ce azahar da la'asar ma wai za a haɗa don ana ruwan sama. Amma a bisa magana mafi rinjayen malamai, azahar da la'asar ba a haɗa su don ruwan sama, ba a haɗa su don sanyi, sai dai ana haɗa magariba da isha ne kawai don ruwan sama. To in za a haɗa magariba da isha don ruwan sama, wanda malamai sun yi ta dogon bayanai a inda kuma shine muhimmin ma abin da yasa in ke ga ake huduba a dalilin wannan a wannan lokaci. Haɗa magariba da isha dalilin ruwan sama shine idan ruwan sama ya fara zuba, shine ƙaulin mafi rinjayen malamai. Ruwan sama ya fara zuba wanda tabbas da zaran mutum ya wulga a cikinsa zai jiƙa jilif, kuma in ya taka ƙasa da ƙafarsa za ta jiƙa jilif. Kafin sallan magariba ko dab da sallan magariba ko ana tsakiyar sallan magariba, a bisa ƙaulin rinjayen malamai banda Malikiya, to ya halatta a hana magariba da isha a wannan lokacin. Amma in dai suka ce ruwa ne ƙal, yayyafi ɗil-ɗil, ƙasa tana nan a bushenta, amma ruwa ya fara yawa, ga hadiri nan yana abuna haka, suka ce ba dalilin haɗa sallah magariba da isha, ba dalilin hada sallah. Wasu daga cikin malamai na baya bayan nan za ka yi sun ce ai tun da kawai ga hadiri, sai ga har duba ake ma ana fitowa daga masallaci ana cewa akwai, wani yana cewa bai kai ba, wani yana cewa akwai, saboda dole dole sai an yi abun da bai halatta a yi ba. Saboda a irin wannan haka kawai wasu sai suka yi ga dama suke yin abun da shi wanda duk ya tsaye da sallah ƙasa tana bushe ana ɗan yayyafi yayyafi, tabbas malamai suka ce ya yi zunubi kuma sai ya rama wannan isha ne. Don haka a kula da wannan. Wasu sa'i kuma za ka ga wasu kuma dukkan an karanta tun daga Ishimawi, Izziya, Risala, za ka ga maganar jam'in salloli a mazhabar Malikiya. Amma sai ga ana ta zabga ruwa tun magariba ba ta yi ba, sai a shiga a yi magariba kadai, kuma sai a sake fita can an jima sai ka ji ladani yana kiran sallan a fito isha, ka tafi gida ruwa, kana dawowa ruwa har yanzu. Wannan kuma ya saba shari'a, ya saba wa rukusar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama. Malamai sun tabbatar da cewa da mutum zai yi sallan magariba, an yi sallan magariba an tafi gida kenan, sai kawai Allah ya sake ruwa, ruwa mamako ya zubo sosai ta yadda zubar ruwa ake, sai mutum ya ji kiran sallar ladani cewa isha ta yi, ga ruwa yana zuba sosai, ya ce kai, In na fita ruwa zai jika ni jini kafin na isa masallaci. Kawai sai ya kabbara shi kadai a ɗakin sa yayi sallah, Allah zai bashi ladan jami'i. Saboda me? Saboda mamakon ruwa, bi iznillahi ta'ala. Don haka wannan falala ce ta Allah subhanahu wataala. Ma'ana, in akwai ruwa da zai jika mutane su jika jini, to ya halatta gare su in dai ya sauko lokacin magariba, a bisa ƙaunin rinjayen malamai. Amma a gurin Malikiya, sai in an shiga masallacin dama da niyyar cewa za a haɗa sallah. Kaga wannan sharadi ne Malikiya ta ƙara don saddu zari'a. Su ma ba za a ce a ba su yi daidai ba, a'a, saddu zari'a ne. Amma dai mafi rinjaye da lura da nassosin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ruwa ya zubo za a iya hada sallah magariba da isha, ko da ko ba a shiga da niyan hada magariba da isha ba, ruwan ya sake a lokacin, ya halatta a hada. Amma hada sallah domin sanyi, malamai suka ce ina. Idan ka duba Sharhul Mumti, Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ya ce a'a, balle ma a zamanin mu da muke da dukkan dabarbaru na kayan sanyi. Wani in ka gan shi da kyar zaka gane shi saboda kayan sanyi. Yace to kawai mutum ya sa kayan sanyi ya fita. Yace inda kadai sallah a wannan zamanin za ta halatta don sanyi, sai in akwai guguwa mai kawar da mutane, ko inda abun hawa za a yi amfani yana iya kaɗe mutum, ko kuma a'a, mutum ya karo da wani abu, ko kuma in mutum yana tafiya zai iya fada wani guri saboda guguwa mai tare mutane. Ya ce mai cutarwa, ya ce wannan ya halatta a haɗa sallan magariba da isha shi ma a tafi. Ya ku bayin Allah, abinda muke so mu isar shine haɗa sallah tsakanin magariba da isha kaɗai ake yi domin ruwan sama. Haɗa sallan yana faruwa in akwai ruwan sama. Mafi rinjayen magana shine in ruwan sama ya sauko kafin sallan magariba. Sharaɗi na gaba, ruwan saman ya zama zai jika mutum jilif, sannan ƙasa ta jika jilif, to sai a haɗa sallan magariba da isha. Wasu malamai sun ce in ruwan saman ya ɗauke kawai daga sallan magariba, sashin malamai suna ganin ba za a haɗa sallah ba, za a iya tafiya a je a dawo, a bar isha a lokacinta, a bar magariba a lokacinta. Amma in aka duba fikihun Malikiya, suka tabbatar da cewa laka kadai yana iya sa a haɗa sallah, laka da ruwa suna iya sa a haɗa sallah, laka da ruwa da hadiri da duhu suna iya sa a haɗa sallah. To sai malamai suka ce sashin su a'a, in an samu biyu daga cikin waɗannan, ruwa ya zuba, laka ya tabbata, za a iya haɗa sallan magariba a gabato da sallan isha a yi ta. Shin sai an yi kiran sallah a tsakanin magariba da isha? Tunda yanzu an kira sallan magariba an zo masallaci, to an yi magariban sai an kira sallah kafin a tada isha? Wannan ma akwai maganan saɓani. Fikihun Malikiya ana ganin cewa sai an kira sallah, za a kira sallah da sauti ƙarami a cikin masallacin, saboda hadisan da suke kwadaitarwa a maganar kiran sallah. Malamai suka ce a'a, ba za a kira sallah ba, kawai da an kira, da an yi magariba sai a tashi a yi isha. Wannan shi yafi wato rinjaye malamai sun fi tafiya akan haka, lura da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake bayyanawa cikin ma'anarsa cewa idan za a haɗa sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan haɗa sallah da sallah ne ba tare da zikiri tsakanin su ba. To me ake nufi da zikiri? Tasbihi da ake yi, wasu malamai sun fassara shi a haka. Ma'ana, idan kuka yi sallan magariba za ku tashi ku haɗa isha saboda ruwan sama, to ba sai kowa ya yi tasbihi ba, a bisa ƙaulin sashin malamai. Ƙaulin da yawa daga cikin malamai kuma suka ce a'a, wannan zikirin yana nufin sallah. Ma'ana, in za a haɗa magariba da isha, to ba za a yi nafila bayan magariba ba. Suka ce zikir a nan yana nufin sallan nafila bayan magariba? A'a, ana nufin kawai da an yi magariba ya halatta a bisa wannan kaulin za a iya yin tasbihi da azkar a taƙaice, sannan kuma sai a tashi a yi sallan isha a lokacin. Wanda suka yi haka ba su yi laifi ba. Wanda kuma suka ce a'a, ya haɗa ba tare da zikiri ba, suka ce wannan tasbihin ake nufi. Don haka sai a haɗa sallan bayan an yi magariba a yi isha tukunai, mutum ya yi zikirin bayan sallan isha gaba da tunda ai a wannan lokacin ne. Wallahu ta'ala alam. Don haka ya ku bayin Allah, mu lura da wa'ina abubuwa, shari'a ce ta Allah. Komai idan za a yi, a yi shi bisa ilimi, kar ya zamanto ana barin rukusa, wanda in an yi rukusar da Allah ya bayar ana iya samun falala a gurin Allah. In an jefar, bai kamata a jefar ba. Kamar mutum ya baka kyauta ka ce ba na so ka jefar, ai kaga ba zai ji daɗi ba.
Don haka balle Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa ba a taɓa bashi zaɓi tsakanin abu biyu ba face sai ya zaɓi mafi sauƙi a cikin su. Kaga kenan idan magariba ta yi ana ruwa, a yi sallan magariba, a tashi a yi isha. In mutum ya shiga gida ya shiga kenan, ba sai ya sake fitowa ruwa ya sake jika shi ba. Wannan sauƙi ne daga Allah. Sallu fi rihalikum. Wanda kuma malamai, sashi malamai ko suka ce wani kuma ba a fara sallah, ba a fara ruwan sama ba kafin magariba, yayi alwala zai fita masallaci kenan, kawai sai ruwa ya sake ya rinka zuwa. To shine su kuma suke applying hadithin sallu fi rihalikum. Shi ko malamai suka ce ba sai ya fito a cikin wannan mamakon ruwan ba, a'a, kawai sai ya iƙamarsa a cikin daki, yayi sallarsa shi kadai ta magariba, amma kuma ba zai hada ba shi kuma, tunda shi kadai ne a cikin daki. Dama ai uzurin hadawan ana yi ne don kar a shiga ruwa. To tunda tun farko bai shigo ruwa lokacin magariba ba, zai yi magaribarsa ne kawai, ci gaba da zama a daki. In isha ta yi ba a ɗauke ruwa ba, sai tashi ya yi isha. In isha ta yi bayan an ɗauke ruwa aka kira sallah a masallaci, to sai ya je. In kuma masallaci sun hada, isha ta yi, to sai ya tashi ya yi ishansa. Insha Allahu ta'ala, malamai suka ce Allah yana ba shi ladan jam'i, saboda babu wani mutum da zai yi shirin tafiya jam'i ya rasa wannan jam'in face Allah yana ba shi ladan jam'i. Hatta misali mutumin da yanzu haka aka kira sallah, ba abun da ya tsaye da shi sai ƙoƙarin tsarki, yana buƙatar ya kewaya, ya je ya kewaya, ya yi alwala, kafin ya yi alwalan har an tada sallah, kafin ya yi kaza, yana saurin ya iso, yana zuwa bakin harabar masallaci, liman yana cewa "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah," sai ya shigo. Malamai suka ce yana da ladan jam'i. In ya ga dama ma in ya shigo masallacin ba sai ya yi ikama ba, kabbarawa kawai zai yi ci gaba da sallarsa, yana da ladan jam'i. Duka wa'innan abubuwa ne waɗanda suke da sauƙi, sai dai ba ma karatu kuma ba ma tambayan masu karatu da malamai yawanci, yasa sai dai kawai a yi aiki yadda aka ga ana yi. Wajibi ne a shari'a kar ka yi aiki ka ɓata aikinka, sai ka yi bincike in ka san za ka yi. Abun da yake kuma mai sauƙi, shari'a mai sauƙi ce. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah subhanahu wataala bai sanya muku wani wahala a cikin addini ba. Allah ya sa mu dace. Waɗannan su ne a taƙaice abubuwa ne na fiqihu wanda ba a iya yin su a mimbari a iya fahimtar su sosai. An dai kawai iya bakin zaren ne don mutane su gane cewa akwai bayani a kansu. Wanda yake so kawai ya je ya samu malamai a unguwarsu, ko ya samu limami a unguwarsu, ko ya samu inda zai samu karatu. Ga sunan a littattafai malamai sun bayyana, amma rashin karatu ya sa ba yawanci ba mu fahimce su ba, ko kuma ba ma yin su yadda ya dace. Ba a yin addinin Musulunci da ka. Duk wani course ma da mutum yake a jami'a nan bai sai ya diro kawai ya shiga ya ce ya yi shi da ka ba, sai an yi masa koyarwa, sai an yayi nazari, yayi kaza, yayi kaza, kafin ya rubuta jarabawa ya samu nasara da ikon Allah. Don haka muna fatan Allah ya samu dace, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ya dace. Innal hamdalillah.